Shi na gane na. Na gane na adiba shi sama. Suna na ɗakin lawali.
Kai ba mashayinta ba ne shi yasa.
Ba kala wanka ba.
Eh.
Kai wurin wa makullin store yake?
Zai fara. Yawwa. Yes.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Kamar yadda kuke gani nan ne, rahoto ne aka kawo mana na wata hotel da ake kira Top Town, cewa ana abubuwan baɗala wurin, wanda yanzu da sanar da mu hukumar Hisba ta kai samame a wurin. Kamar yadda kuke gani nan ne, kwalaben giya ne waɗanda muka ɗauko, akwai waɗanda aka aje, akwai kuma waɗanda ke cikin firij, da kuma matan da ake ajewa a wannan hotel, wanda yanzu haka mai girma ciyaman na hukumar Hisba na jiha ya ba da umarnin rufe hotel ɗin gaba ɗaya, ba za ta koma aiki ba.
A wannan giya da kuka kamo ta kai kaman kiret nawa?
Kiret 10 ne.
Kiret 10. Mutum nawa aka samu kuma?
Mutanen da aka samu, akwai mata guda uku, akwai mutane guda uku, akwai guda huɗu kai, akwai manaja da wasu mutane guda biyu da muka kama cikin ɗaki tare da mata, akwai kuma wani guda wanda yana yake bakin gate.
Me sunan hotel ɗin?
Top Town.
Mata nawa ne?
Mata uku ne.
Wata ya kuka samu labarin wannan abu?
Hukuncin da za mu ɗauka, in Allah ya kai mu ranar Talata, don Monday ba aiki, za mu tura su kotu ne. Kotu za mu kai su. Tare da sanar da alkali cewa mai girma ciyaman ya ce hotel ɗin ba za ta koma aiki ba. Domin mutanen anguwar sun kawo koken ba a barin su kwana. Suna kullum haka ake, da daddare ba a barin su kwana, kiɗi aka kwana yi har asuba. To sai yanzu da labari ya iso gare mu shine muka kai hari yanzu muka kama waɗannan kaya.
Kafin zuwan wannan kun taɓa kama ire-iren waɗannan?
Kai, ba su ƙidayawa, ko yanzu an ka buɗe miki store za ki gansu. Kwanaki mun ƙone ta miliyan 50 da wani abu. Akwai wata yanzu haka tana nan cikin sito wanda muna batun bukin buɗe ta, muna son ma mu gayyaci mai girma gwamna ya zo ya gani, mu buge ta gaba nai ya ga aikin da aka yi. Bayan wagga akwai su da yawa.
So da dama akan samu ƙorafin wa game da wannan wurin, har kuma akan ɗauki matakin rufe shi, kuma daga baya sai a zo a buɗe shi.
A'a, yanzu kan an riga an gama, don doka daga gwamna take. Saboda haka magana buɗe shi yanzu sai dai a mai da shi hili a riƙa sallah wurin, a yi masallacin Juma'a. Amma daga wanga ba magana buɗe shi.
Akwai matsaloli ko ƙalubale irin na kayan aiki. Wani kira za ku yi ga ita wannan gwamnati don ta taimaka ma wannan hukuma, duba da ƙarfin da take da ita na daƙile ayyukan baɗala a jihar nan, amma akwai ƙarancin ma'aikata da kayan aiki da muke gani mu da idanunmu? Me za ku ce akan
Kai ka ganin kamar muna da karanci, ba mu da karanci. Taro ne, dambu ne, in ya yawa bai jin mai. Idan muka taso yanzu, mutanen anguwa suna taimaka muna. In mun ka zo yanzu, da kaga sa da aka yi operation ɗaya da mutanen anguwa suka taho suka tare, ba a taɓin Hizba, ba a taɓin ɗan Hizba. Haka muka yi wannan operation tare da taimakon mutane. Kowace unguwa suna da kwamiti wanda da zarar muka sauka, kayan ka ce haka duk mutanen anguwa su haɗu.
Yanzu kun gamsu da cewa kuna da isassun kayan aiki a wannan hukuma?
Mun gamsu muna da isassun kayan aiki, don babu kayan aikin da ya yi gwamna ya ga wurin laihi da kai ne ya bugo ma ya ce wuri kaza na ga ana kaza, ku ku yi aiki.
To wani kira gare ka ga al'ummar jiha ganin sun ƙara ba ku cikakken
Kira da agare mu ga kowace anguwa, musamman nan cikin garin Gusau, duk inda an ka ga ana baɗala, mun ba da lambobinmu a bugo muna waya. Kowace irin baɗala wadda ta saba ma shari'ar Musulunci, shirye muke ko dare ko rana mu kai hari a wannan wuri in Allah ya so, kuma mai maganin wannan baɗala.
A ganin cewa giya ta haramta ne ga musulmi shan ta da kuma ta'ammali da ita. Mai wannan hotel ɗin ga duka alamun ba musulmi ba ne. Shin ko akwai wani sashi na doka da ta ba dama a hukunta?
Ai in ba doka ba mu shiga. Majalisar jiha ita ta zanna ta dokoki, ta yi doka tun sa'ad da aka kaddamar da shari'ar Musulunci. Jihar Zamfara jihar shari'a ce. In mutum na son ya sha giya, to ya tai wajen jiha ya sha. In ya sha, doka ne, in mun zo ba mu kai shi kotun Musulunci. Akwai kotun tsari na kwance tushe, sai mu kai shi can a mai hukunci. Don haka ko baka sallah, in ka sha giya ka mun ka kamo mutum, to sai mu kai shi majistare shi a irin nashi.
Ganin irin waɗannan ƙananan hotel ne, akwai manya irin su Karma, su abin ga Jaiz da sauransu.
Jaiz.
Wani matakai kuka ɗauka ganin su ma an tsaftace su?
Ai ba wata tsafta, malam. In an haka mana rahoton ga wata hotel ana bala'i, wala shirye muke ga mu shige ta. In ka gama mutum hotel ba mu jiya ba, amma da zarar mun ka jiya, to za mu kai hari, don wanga aikin muna shi bakin ranmu. Mu mun yi buƙatar jihar mu da rayuwar mu. Mun yi son mu mutu Zamfara ta ci gaba, ba mu muna cikin ta ba ta lalace.
Insha Allah. So we want to know your name and your position in this commission.
My name is Lawal Abubakar Maradun. I'm Director of Operation, Hisbah Commission.
So what transpired today as we see the bottles of there?
Normally, it was a report brought by the people of Igala area that that hotel, particular hotel that is called Top Town Hotel, they are dealing with alcoholic drinks and many types of drinks, which is contrary to the law of the state. And they used to have also many men and women inside their place. So based on that report that we received in our commission, we went there directly in order to make an arrest.
So after the arrest of the bottles of beer, we heard that you arrested some females and men in the hotels.
Yeah.
What can you say about that?
We arrested so many men. We arrested almost six men and women, especially the one that you just finished interviewing him just now. We met him together with one woman. And we asked him, "Are you a Muslim?" He said, yes, he's a Muslim. What of the girl? She said she's a Muslim. But since we arrested her, she was now turned, she converted from Islamic religion to Christianity. So that was why we just brought her.
What is her name?
We don't even actually know her name because she pretend as she is sick. Yeah, that was why we took her to hospital. Yeah, she's there in the hospital.